Wakada na kizina sikiral sakana taltal sakakata karkata tal matakataka marabatar laka makamansar mataral mataral taskamal sukuraini subaini takai mana mana takata sundada.
Yallaɓai, mugun kuɗi nake son na yi.
Ai duk wanda ya zo wurin mu mun san me ke tafe da shi kuma me ya kawo shi. Amma me yasa kake son kai kuɗi?
Yallaɓai, bari na baka labarin abin da yasa nake son in yi kuɗi. Masoyiyata, abar ƙaunata, babu abin da nake so a duniyar nan tamkar ke. What? Me kake cewa? Wallahi ni yanzu na fi ƙarfinka, ba a da ne ba, ka je ka biɗi wata. Wallahi yanzu ni sai mai mota. Haba masoyiyata, me kike nufi ne? Duk soyayyar da muka yi a baya har wani zai zo ya ruɗa min ke da kuɗi? Halan baka ji abin da kace ba, wannan a da ne, ni yanzu na fi ƙarfinka wallahi. Ka je ka nemi daidai da kai. Bai yiwuwa a ce ni ina talaka sannan in auri talaka. Ka je kai ma ka nemi talaka kamar ka ka aura. Don Allah, idan dai ba son kake ka shiga rayuwata ba, ka rabu da ni mana. Ka je ka nemi talaka kamar ka ka aura. Kana son ka ɓata min rayuwa, please ka wuce ka bani waje. To kuwa tun da abin haka yake, insha Allahu ba za ki ƙara ganina ba sai na yi kuɗi. Wannan shi ne abin da ya sa nake son in yi kuɗi.
Ha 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 ha. Kuɗi abu mai sauƙi a wajenmu. Dangote a sanadiyyar mu ya kuɗi, Bowa a sanadiyyar mu ya kuɗi. Sannan maye-mayen masu kuɗi na yankin nan. Yankin Afirka da Isha, duniyar nan da dama mun ba wasu siddabarun da suka yi kuɗi.
To ni ma a taimaka min in yi kuɗi, saboda in na yi kuɗi za ta so ni.